الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 6 ga watan Zulkaida, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1438, daidai da 29 ga watan Julai, shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 17 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Al'adillatu Shar'iyya fi Bayani Haƙƙin Ra'i war Ra'iyya, wallafan Ma'ali Sheikh Muhammad buna Abdullah As-Subayyil, Allah madaukakin sarki ya gafarta mashi, imamun wa khatibul Masjid Haram. Idan yan uwa ba su manta ba, har yanzu malam yana ƙoƙarin ya bayyana mana irin haƙoƙin da ya kamata shugaba ya kiyaye dangane da abin da ya shafi al'umman da yake jagoranta. Tsarewa da kiyaye waɗannan haƙoƙi, to su ne za su cancantar da shi wannan shugaba ya zama shugaba na ƙwarai wanda zai rabauta da inuwan al'arshi a ranar da babu wata inuwa sai wannan. Allah madaukin sarki ka samu dace. Mala ya ce: fa'ala wilati umurul muslimina min al-khulafa'i wal hukami was salatin wa man dunahum. Wajibi ne akan waɗanda ke jagorantar al'amarin musulmi, tun daga kan kujera ta sama, kujeran shugabanci na ƙasa, da kuma kujeran hukunci na matsayin gwamna, har zuwa shugaban ƙaramin hukuma, ko kuma kujeran mai martaba sarki wanda yake da wuƙan yanka ta ɗaya, zuwa hakimi, har zuwa kan dagaci, da waɗanda suke ƙasa da waɗannan, waɗanda za a ce masu unguwanni ne, ko kuma kansiloli, kwamishinoni, ministoci da manya-manyan jami'an gwamnati. Ay yattaqullaha ta'ala fi ma wallahumullahu alaihim min umurin ra'iyya. Lallai su faji tsoron Allah maɗaukakin sarki cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya jibinta masu na al'amuran jagorancinsu. Wa ma hamalahum min al-mas'uliyat uzma. Haka su ji tsoron Allah akan abin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora musu da bai ɗora ma wani ba, na ɗaukan ɗawainiya da kulawa da waɗannan talakawa, wanda mas'uliyya ce mai girman gaske. Su kula da yadda tsaron rayukan wannan al'umma yake, su tsare dukiyoyin jama'a, su tsare masu mutuncinsu, tsare masa hankulansu da kuma addininsu. Wa ma hamalahum min al-mas'uliyyat al-uzma wal amanatil kubra. Sannan amana babba da Allah maɗaukin sarki ya ɗora a kansu, su fai iyakan iyawansu su ga sun tsare wannan amana kuma sun ba da ita ga waɗanda suke da haƙƙinta. Wa an yi addu'a kama farada Allahu subhanahu wa ta'ala, su ga sun kiyaye wannan amana, sun aiwatar da ita kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya farlanta musu, duna ikhlalin au taqsirin, ba tare da an samu gibi ko sakaci da barin abin da yake na wajibi ba. Faƙada ƙala azza wa jalla, Hakika Allah maɗaukin sarki da kanshi yake cewa, inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Lalle Allah maɗaukin sarki yana muku umarni da dukkanin amanoni, to ku miƙa ta ga waɗanda suke ahalinta ne. Wa iza hakamtum bainan nas, in kuma kuka zo za ku yi hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adli, ku fa yi hukunci da adalci. Inna Allaha na'imma ya'idhukum bi. Allah maɗaukin sarki yana madalla in kuka bi umarnin da ya maku, kuma yana maku wa'azi da jan kunne akan ku yi taka tsantsan ku kiyaye dokokin shi. Inna Allaha kana sami'an basira. Duk abin da kuke yi, Allah yana ji, kuma Allah maɗaukin sarki yana gani. Wannan aya tana daga cikin ayoyin da malamai suke kawo ma shugabanni su yi ƙoƙarin nasihantar da su da cewa su faita ka tsantsan wajen kiyaye amanonin da ke kansu, domin duk abin da za su yi na ƙwarai Allah zai yaba, kuma zai ba su dama, ya ba su iko da zarafin yadda wannan abin nasu zai yi armashi kuma zai ci gaba a samu nasara cikin abin da suke yi. In ko suka sa son zuciya da zalunci da ha'inci da cutarwa, to Allah maɗaukin sarki zai tsame hannun shi cikin duk abin da suke yi. Shi yasa Allah ba zai ki masu wa'azi ba ko da ko sun yi abin da yake so, kuma zai ci gaba da masu wa'azi a lokacin da suka bijire suka fanɗare. Su sani Allah maɗaukin sarki yana nan ya kasa ya tsare duk abin da suke ciki, yana ji kuma yana gani. Aya ta 58 cikin Suratun Nisa'i. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah. Mala ya ce shehun musulunci Ibn Taymiyya, Allah maɗaukin sarki ya ji ƙanshi, ya faɗa ta'alikan ala hazihil ayatul karima, yana mai ƙarin haske akan wannan aya mai girma, fi kitabihi as-siyasatu shar'iyya, a littafin shi mai suna As-siyasatu Shar'iyya. Wannan littafi littafi ne mai matukan mahimmancin gaske wanda ya zama lallai ga duk mutumin da yake harka na jagorancin al'umma, kai ba shugabanni ba, daidai da waɗanda ake ce ma 'yan siyasa da suke zama su zaɓi waɗanda za su yi takara, ko wanda shi yana da katin zaɓe da zai jefa ƙuri'a, ya kyautu ya karanta wannan littafi don ka san wa za ka zaɓa. To ballantana shi shugaban da aka zaɓa, dole ne ya san haƙoƙin al'umma da ke kan shi, haƙoƙin gari da ke kan shi, haƙoƙin dabbobi da ke kan shi, irin nau'in haƙƙin da zai ba namiji da kuma wanda zai ba mace, haƙƙin da ya cancanci matashi da haƙƙin da ya cancanci dattijo, haƙƙin da ya cancanci magidanci da kuma wanda yake ba magidanci ba. Ya san yadda zai gudanar da al'umma a bisa kowanne irin matsayin da yake. Idan bai fahimci wannan ba da kyau, zai yi aikace-aikace a tunanin shi yana yin abin da yake daidai ne kuma adalci ne, amma a lokaci ɗaya kuma sai zama zalunci yake yi, Allah na Allah wadare ma da abin da yake yi. Dole ne shugabanni su sani, idan Allah maɗaukin sarki ya ɗauki jagoranci ya baka, waɗannan mutanen da ya baka ba fa bayinka ba ne. Ya kamata duk wani shugaba ya san wannan. Na biyu, ya san ba fa shi ya halice su ba. Na uku, ya san tunanin shi fa ya sha bamban da tunaninsu. Kada ya riƙa yin tunani yana tsammanin wannan tunanin nashi dole ya zama haka tunanin kowa yake. Ya kamata ya zama ya fi kowa saiti da kan gado, kuma ya zama shi ɗin nan to bara yake gare su, yana musu hidima ne, shi ma'aikacinsu ne. In ya fahimci wannan, to zai saurari kowa, ya ji shawaran kowa, ya ma kowa abin da zai zama ci gaba ne a rayuwan shi. Domin kowane irin jagoranci, kamar yadda muka gabatar da bayanai a baya, ana gudanar da wannan shugabanci da jagoranci ne Ya zama maslaha ga al'umma ne. Idan wannan jagorancin bai zama maslaha ga al'umma ba, ya zama shugabanci da jagoranci na zalunci. Wannan shine maganan gaskiya. Shin al'umman da ke cikin wurin nan, idan aka zo za a yi mana wani abu, shin yanzu wannan abun maslaha ne gare mu? Eh, to sai a yi. In ba maslaha ne gare mu ba, to in aka yi an zalunce mu. Misali, yanzu ba ga shimfiɗa da muke zaune a kai ba, sai a zo a ce za a yaye wannan shimfiɗan, za a zo da wani tiles na zamani wanda za a sa wanda zai riƙa ɗaukan ido yana sheƙi. To amma kuma idan muka zauna a kai, sanyin da ke hudowa ta ƙasa kuma zai cutar da mu. Amma a ganin ido wannan tiles ɗin yana da matuƙan ban sha'awa da burgewa, kuma bai ma ɗaukan datti. To yanzu maslahan ganin ido da burgewa abu ne mai kyau, amma maslahan waɗanda za su zauna yin sallah a masallacin da sauraron karatu, to kuma zai cutar da su. To za a gabatar da maslahan ne na tunkuɗe cutarwa a gare su. Domin ababe ne guda biyu, wani zai ce ai in suka gani zai ƙayatar da su, zuciyarsu zai kyau, za su ji daɗi a ransu. To wannan maslaha ne. Idan kuma suka zauna za su kamu da cuta na sanyi da mura da sauransu, wannan kuma mafsada ce. To ana tunkuɗe mafsada a yadda maslaha. Kun gane wannan? Idan ya zama cuta da amfani sun haɗu, to ana kau da meye? Ana gabatar da cutan ne akan amfanin. Misali, mutum ne zai zo yana sa ma wainan kwai a baki, kana tauna kana jin daɗi, amma kuma yana gaura maka mari. Kaga a nan take akwai maslaha, akwai mafsada. Sai a ce to daina marin shi, ka daina bashi wainan kwai. Jama'a, mun gane wannan? An tunkuɗe wancan ɓannan domin me? Ya samu zaman lafiya. To shugaba duk abin da zai ma al'umma sai ya lura da cewa menene maslaha gare su, sannan zai yi. In ba haka ba, yana yi suna tsine mai albarka, kuma Allah zai kama, kuma Allah zai karɓa. An fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa littafin as-siyasatu shar'iyya yana da kyan gaske shugabanni su karanta kuma su san shi. Kuma yana da kyau ba wai su ɗauka su nazarin shi ba, cin da su ba malamai ba ne, zai wahalar da su wajen ganewa. Za a samu wani gogagge ƙwararren malami ne wanda bai da son zuciya ya karanta littafin duka, e bayani tsaf. Duk shekara a maimaita karatun littafin. Me yasa duk shekara za a maimaita? Saboda canzawan yanayin zamantakewan al'umma. Kila abin da aka yi bayanin shi wannan shekara, wani yanayin ya canza da kila saƙon da ke ciki kuma za a yi mai wani fassara da zai daidai da kuma halin da jama'a suke ciki. In ba haka ba, sai a zo a ce to jama'a suna da buƙata a kawo masu kwanduna a tara masu a ƙofar gidajensu. Kila zamanin Ibn Taimiyya wannan maslaha ne ga al'umma. Yanzu kuma a wannan lokacin wannan zai iya zama ana tara masu shara da kuma kawo masu sinadarin yaɗa masu sauro da cututtuka a gari. Kun gano wannan da kyau ko? Dole sai a ce to madadin wannan kwandon da za a ajiye masa a ƙofar gida, to abu kaza suke buƙata. Shugabanni sai su je su san shi. Ya kyauta a ce a kowace unguwa daga cikin unguwannin musulmi ya zama akwai mutumin da yake wakilin shugaba ne a wannan unguwan, da dai yadda shugaba zai san bukatun wannan mutanen unguwan, wannan wakilin zai iya sani ya riƙa faɗi. Ba ku gane abin da nake nufi ba. Shi wannan wani mutum ne wayayye za a samu, shi bai da ma mukamin gwamnati. Za a ɗauke shi ne a ce to ana son misali a Magumi, ka riƙa lura menene matsalolin Magumi, tun daga abin da ya shafi matasansu, 'yan matansu, matan aure, dattawa, ɗalibai, wane ne wane ne. Abin da ake so ka rubuta menene mafsada, menene maslaha, ka riƙa forwarding zuwa gundumanku. Za a zauna a tace waɗannan abubuwan, sai a bincike, ya tabbata abin da ya rubuta gaskiya ne, eh haka yake, eh, sai a forwarding zuwa ƙaramar hukuma. Za a tattara na wannan ƙaramar hukumar duka a tsara, sai a tura mai girma gwamna.
To akwai waɗanda su aikinsu za a duba a ga abu kaza da ake son a yi ko ake son a hana ya shafi ma'aikatan ruwa ne, sai a tura mu waɗannan. Ma'aikatan ilimi ne, a tura musu. Ma'aikatan ƙasa da sufayo, a tura musu. Harkan tsaro ne, tura mu jami'an tsaro. Harkan kaza ne, a tura mu kowane ɓangare. Wannan kundin da aka yi waɗannan rubuce-rubucen duka sai a tura mai girma gwamna. A duk wata sai ya riƙa bibiya, yana kiran kwamishinonin shi, ana bincika unguwa kaza an ce suna da buƙatan kaza da kaza da kaza, kun sa shi a cikin budget na bana? In aiki ne na gaugawa, shin an tura majalisa sun yadda da wannan abun ai marmaza aje a yi? A suna da matsala na tsaro, shin jami'an tsaro kun bincika wannan abun? Waɗanda ya kamata a nasihantar da su su gane abin da suke ba mai kyau ba ne an masu? Waɗanda sai an kama su an tsare su, duk an yi waɗannan abubuwan. Sai ga a lokaci ɗaya rayuwan al'umma shugaba yana iya tocin kowane ɓangare. Yana can Kaduna a kwance, amma kuma ya san halin da kake ciki a gidanka na kwance kai ma. A rasa ta yaya yake samu waɗannan abubuwan, ta yaya yake samuwa, kuma shi bai da Allah musu. Akwai wanda aikinsu laila nahar shine wannan. Zai zama shugaba da waɗanda suke kusa da shi su duka kulla yomin huwa fi sha'an. Ba su da lokacin da za a zo masu bambaɗancin siyasa, za a zo masu fadanci, ba su da lokacin sauraron 'yan jagaliyan siyasa, ba su da wannan lokacin. Lokaci na yi kawai sai dai ga shugaba ya fito, in ya ce to jama'a kuna da buƙata in ci gaba, sai su ce eh, saboda kowa ya ga amfanin shi a jikin shi. Kun gano wannan? Sai ku yi mamaki kawai an zo an tsara, an ce mai girma gwamna ya aiko cewa 'yan matan da suke Maguma sun yi yawa, me yasa? Nan da nan kawai sai a ce menene hanyar da za a bi a rage su, ai aure za a masa kawai. Sai ga kawai lokaci ɗaya kawai duk an masa aure, an ɗauki nauyi a gwamnatance. A'a, duk sun yi karatu ne ba su da aikin yi, ai kaza da kaza suka karanta, kawai sai daga kawai baki aika takardar neman aiki ba, amma an kira ki interview, ku kawo takardun a duba gani an ɗauki, ya aka yi aka san da ki, akwai wakilin shi ne a wurin. Duk waɗannan tsare-tsaren abin da ya kamata a yi a musulunci haka suke. Shi sa za ga su Sayyidina Umar wani lokaci da kansu ma suke bi suke binciken wannan. Za ga shugaba ya je ya hau keke napep, ya hau ke mashin yana yawo da shi, ya shiga burtu, ya shiga cikin. Akwai yanayin da in gwamnan Kaduna ya fito ya zo nan wajen, ba wanda zai gane shi a cikin ku. Akwai yanayin da zai zo da shi ba wanda ya sai gane shi. In yana son a gane zai je a mai gemu ɗan kanti ya sawo haka tsaf, sai ya rawani irin na ustazai, sai ya zo ya zauna, ai magana, ai komi, ai hira da shi har ya tashi ya tafi, ba wanda zai gane shi. Shi ya jijji abin da zai ci, ya ga abin da duk zai gani. Saboda ba kwa tsammanin ku gan shi ya zo muku, kawai sai zo kwatsam, ya je shagon sai da magani ya ga me ake yi, ya je shagon trader ya ga me suke yi, ya zauna teburin mai shayi ya ga wani waina ake toyawa, ya zauna wajen mai balangu ya ga kaza. Kana nan kawai sai ka ji shugaba ya fitar da doka, daga yau kar wanda ya ƙara gasa balangu ana gasa nama hayaki na tashi. A ce saboda me? An ji an gaya mashi wannan hayakin yana sa mutane ba jin daɗin naman da suke ci. To yanzu ya ra'ayi, dole sai ka kunna wutan ya zama rushi gaba ɗaya sannan ka shimfiɗa nama a sama, zafin rushin ya gasa shi a haka. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ya aka yi sani? Wakilin sun gaya mashi. Kako tun da har aka yi maganan mai yin balangu, to ko ka san wanda yake wata sana'a da tafi wannan, ya kamata a ce hukuma ta san da shi. Haka ya kamata duk a lura da waɗannan abubuwan baki da Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Malam Ibn Taymiyya ya ce qala ulama, malamai suka ce nazalatul aya fi wulatil umur. Ita wannan aya da Allah ya ce inna Allah ya amurkum an tu'addul amanati ila ahliha, ta sauka kan shugabanni ne, alaihim an yu'addul amanati ila ahliha, wajibinsu ne su mai da amanoni ga masu ita. Wa iza hakamu bainan nasi an yahkumu bil adl, Kuma in za su yi hukunci tsakanin mutane, su yi adalci, tsaya su kalli abin da ya dace su yi hukunci, ko da ko wani zai ce shi wannan abin bai mashi ba. An gane? In dai wannan abin maslaha ce ga al'umma, to wajibi ne jama'a su yi me? Su yi haƙuri a yi wannan abin. Yanzu ana cewa za a yi gyaran kasuwanni, waɗanda suke 'yan kasuwan suna ta ƙorafi, suna ta kuka. To a irin wannan yanayin, maslaha za a duba a gana 'yan kasuwan da kuma maslaha na jihan da maslaha na al'umman da za su zo nan gaba. Sai mai girma gwamna sai ya aika duk 'yan kasuwan a kira su set by set, zuwa ya zama da su, yi masu bayanin mahimmancin abin da ake son za a yi. Sannan duk in za su zo, ya ce kowane ɓangare su zo da jagoran wannan ɓangaren. In ba su da ƙungiya ma, su yi ƙungiya a lokacin. 'Yan tireda su zo, shugaban 'yan tireda ya rubuta adadin shagunan 'yan tireda ginannu, waɗanda su shagunan nasu ne, da waɗanda kuma haya suke yi a cikin shagunan, da kuma wanda yake da shaguna biyar amma yana cikin ɗaya, sauran haya ya bayar, kuma suwa ya ba hayan, da kuma wanda shi yana da shagunan ne kuma ba ɗan kasuwan ba ne. Akwai kuma waɗanda su suna gefen kasuwa ne, sun kafa shaguna wanda su ba ginannu ba ne, na kwano ne ko wani ma tebur kawai ya sa. Duk a kira su kuma duk a rubuta a fayyace komi. Idan suka zo, sai a kira ma'auna 'yan hatsi, a kira mahauta, a kira waɗanda suke 'yan kaji ne, 'yan kaza, duk ya zauna da su ya tantance wannan duka da kanshi, ko kuma ya sa kwamishinoni da masu bayan shawara da 'yan majalisu duk su wannan a kawo mashi. Idan aka sai gaya masu, to gaskiya al'amari maganan gina kasuwa wannan masu cire cewa a basa maganan yi, lalle wannan za a yi, ba gudu ba ja da baya, amma ba da irin wannan kalmomin da nake magana ba. Masu magana na lallashi, ya ce kowa za a maida mai da shagon shi, a fitar ma kowa shagunanka guda biyar ne, za a baka shaguna guda biyar. Shagunanka 20 ne, za a baka 20. Amma ka san in muka baka kuma kila mun yi ginin da sai kayi mai, sai kayi ciku, saboda ka za mu bi ka bashi, za ka biya mu. In kamfanoni ne muka ba suke wannan aikin, za ka biya su. An fahimci wannan? A yi abin keke da keke, komi a fili. To sai a ce to yanzu za mu fara da 'yan kaji, ɓangaren su an fitar da a plan ga yadda za a fitar da shi. 'Yan kajin nan sai a ce an ɗauke su daga wuri kaza, an samu wani waje kusa da inda kasuwan take, an fitar masu da inda za su zauna. Sai a zo a gina wajen a bisa tsarin da ake so. Kaga yanzu misali 'yan kaji kila yiwu an yi masu gini a ina? A ƙasa. To hawa na ɗaya zai zama wasu ne, hawa na biyu zai zama wasu ne, kila ma kasuwa za ta zama har hawa na uku zai zama wasu ne. Kaga dukkanin waɗannan suna da shaguna a ƙasa, an biya su. In ma wasu sun rage, to shagunan sama ai ba na kowa ba ne, na gwamnati ne. Kun gano wannan da kyau ko? To sai a ɗibo wasu 'yan ɓangare kaza, sai a ce su koma sama, sai a rushe wurinsa, sai a gina. Sai a ɗibo wasu ana mai da su 'yan kaji, a rushe. Da haka da haka sai a gama ginin kasuwan, ba wanda aka takura mu. Ba lalle sai an rushe lokaci ɗaya kuma an gina lokaci ɗaya ba. Idan waɗanda aka ba su aikin ginin suka ce ba za su iya ba, sai a ce to ku tsaya, 'yan China za su iya, suna yin gini ma akan ruwa. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Shikenan kawai, simple. Amma bayan da za a zo da abin da wai zai zama ci gaba ga al'umma, wasu jama'a su koma gefe su ce wasu ba su yadda ba. Ba ku yadda ba saboda me? Maslaha ne fa ga al'umma fa. To kuma jama'a suna da tsoron in an yi irin waɗannan abin a baya, an ƙwace shagunan wasu, an ba wasu shafaffu da mai, sai ka ce mu gwamnatinmu Allah ya ce inna Allah ya amurkum an tu'addul amanati ila ahliha. Amana ne za mu mai da su ga masu su. Ya ce mun rantse da Ƙur'ani. Ba shi kenan ba? Duk wanda ya ji wannan sai ya ce to shi kenan, mai girma gwamna fa ya buga stamp, ya buga guduman shi, ya rantse da Ƙur'ani, wannan aikin sai an yi. Shi kenan, magana ya ƙare. Sai ga an zo an yi, ba wani mai ƙorafi. Yanzu tambaye ku, akwai masu ƙorafi yanzu Ga waɗanda aka biya su diyyan aikin hanya da aka yi. So da an yi abin da ya kamata, Allah Allah ma wasu ke Allah ya sa aikin hanya ya biyo ta ina? Da gidajensu. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Don kowa yana sa ran zai ɗan anshi wani abu, da masu haƙƙin da marasa shi. To shine sai ya ce wa iza kanatil aya qad aujabat ada'il amanati ila ahliha, in ya zama wannan ayar ta wajabtar da ba da amanoni ga masu ita, wal hukumu bil adli, kuma an yi hukunci da a yi adalci, fa hadhani jima'u siyasatil adila wal wilayati saliha. Malai ce to kaga waɗannan ababe guda biyu shi ya tattaro tsarin gudanar da al'umma na adalci da kuma jagoranci wanda zai zama mai kyau, da zai zama abun koyi ga 'yan baya, a riƙa ba da labarin tsarin jagoranci kyakkyawa na al'umma da aka yi wanda babu irin shi. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau ko? Kowa a saurare shi a ga menene ya kamata. Har zai kai ga unguwanni wasu shagocin wasu ga tsari ba kyau cakwar. Hukuma za ta iya zuwa ta sai wuri, musamman yanzu da ake fitar da plaza plaza ɗin nan. A tsara plaza a ce unguwa kaza an sai gida guda biyu, an bige su, an mai da su kasuwa. Ba a san mutane su riƙa zuwa suna yin shaguna anyhow. Kowa ya zo ya kama shago, mai nama ya kama, mai kaza ya kama, yan traders kama, kowa a cikin nan ake son yayi. Kenan duk wanda ya tayi zai siya a unguwan ya san inda zai je ko? In babu a nan, dan shago kawai zai dan shiga. Amma a wawwatsa waje abu babu tsari, duk sai a wannan tsarin. Kaga a nan ma hukuma za ta samu kuɗin shiga. Sannan su kansu dukiyansu sun samu tsaro. Don masu gadi biyu uku za su tsara wajen. An san duk dukiyan 'yan trader wajen yana ina? Yana nan ne. Sannan a fitar da wajen da za a tsara masu waina suna ciki, masu sai da abinci suna ciki, masu wara suna ciki, masu sai da ƙosai suna ciki. Duk in ka tashi neman wannan, ina za ka zo? Nan za ka zo. Har a tsara inda waɗanda ba su kai su kama shago ba za su kasa kayan kasawa na talla ne, za su zo wajen su kawo. Akwai wanda su kawai suna zaune ne. Mata a cikin gida ta yi ɗan alalanta, ta yi ɗan yi kaza, za a zo ga waɗannan su suna zaune 'yan kasuwa ne. To ga alala na nawa ne? Na kaza ne. To shikenan, an jima da yamma a aiko abin da muka siyar sai mu ba da kuɗin. Duk wanda yake neman alala wurin zai zo. Duk wanda yake neman kaza wurin zai zo. Kaga yanzu an hana tallan yara kenan. Mata suna cikin gida suna cewa ɗan abin da suke samu an hana su, an cuce su, Allah ya isa ba su yafe ba. Duk wannan bai taso ba, ku ci gaba da yin sana'a. Amma an fitar da wani dogon falo a plaza. Akwai waɗanda su aikinsu shine su sai da wannan abin. Sai a ɗauko sai a kawo masu, a irga a yi lissafi, lokaci kaza za a zo a ansa kuɗi, ko ma su biyo su kawo. Shi kenan, kaga maganan yara su talla ma babu shi. Kun gano wannan da kyau ko? Sai a fitar da wata plaza, ita kuma na 'yan ruƙuya ne. Ina ba ta mun gano wannan da kyau. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.